Najeriya ce ƙasar farko da aka samu ɓullar cutar COVID-19 a ƙasashen nahiyar Afirka. Abokiyar aikinmu Leonard Modu ta karɓi bakuncin Dr. Ibrahim Abubakar Kana na ma'aikatar lafiya a Najeriya a shirin Straight Talk Africa. Ta kuma tambaye shi halin da ake ciki yanzu.
Mai gabatar da shirin Straight Talk Africa na VOA Africa, Leonard Modu, ta tambayi Dr. Kana, ta ce Najeriya ce ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da aka samu ɓullar COVID-19. Me ake ciki a yanzu a ƙasar?
Ina godiya. Ainihin masu cutar matafiya ne waɗanda suka shigo ƙasar, kamar mutum na farko mai cutar ɗan asalin ƙasar Italiya ne wanda aiki ya kawo shi. Amma gwamnati ta tashi tsaye cikin sauri, aka fara bin sahunsa domin gano wuraren da ya je da kuma waɗanda ya yi hulɗa da su. Wannan shine mataki da ya taimaka sosai. Abin da za a duba shine mun fito daga yaƙi da Ebola, inda muka samu nasarar daƙile Ebola cikin ɗan lokaci ƙalilan.
Ebola. Even when most of the people around the world felt Nigeria will not be able to control Ebola, but we brought Ebola to its knees and we controlled Ebola within a short period of time.
Leonard Modu ta ce hakika mun yi koyi da yaƙi da Ebola, kuma za mu taɓo wani fanni na Ebola, Dr. Kana. Leonard Modu, wacce take gabatar da shirin Straight Talk Africa, ta ce wa Dr. Kana, bari in sake yi maka tambaya, na san kai mana bayani kan halin da ake ciki, amma a yanzu haka menene hukumomin lafiya suke yi na taimakawa waɗanda suka kamu da cutar COVID-19?
Abin da gwamnati ta yi da farko, ta kafa kwamiti mai ƙarfi domin sa ido kan lamarin. Sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da gwamnoni inda suka tattauna kan matakan da kowace jiha za ta ɗauka. Da farko, a kowace jiha an kafa wurin lafiya na gaggawa inda za a ɗauki matakin gaggawa kan duk wani abin da ya shafi cutar coronavirus. Na biyu shine kowace jiha an tabbatar da ta samu wuri na musamman domin keɓe masu cutar, inda aka tanada ƙalla gadaje 300. Wasu manyan jihohi suna da wuri da ya fi haka girma, amma ba wanda ya kasa wuri mai gadaje 300. Na uku, gwamnatin tarayya ta ba da isassun kayan kare lafiya kamar su takunkumin rufe baki da hanci. Wani abin dubawa shine gwaji, dole ne a iya yin gwaji, kuma yanzu akwai wajen gwaji manya guda shidda a faɗin ƙasar. Matakan da gwamnatin Najeriya ta ɗauka kenan, kuma abin da ke taimakawa kenan. Da zarar an samu mai cutar, za a bi sahun daga cibiyar lafiya ta Najeriya CDC, wacce duk da yake sabuwa ce, amma suna matuƙar ƙoƙarin aiki cikin gaugawa zuwa kowace jiha. Shi yasa abubuwa ke tafiya daidai, kuma kamar Legas komi na tafiya lafiya.
Leonard Modu, mai gabatar da shirin Straight Talk Africa, ta ce wannan babbar matsala ce a duniya. Dr. Kana, ka yi mana bayani a Najeriya akan ma'aikatar lafiya da sauƙin samun kayayyakin aiki da samun kayan kare kai. Mun ga yadda ake fama a manyan ƙasashen duniya. Me ake ciki akan haka a Najeriya?
To lalle babu bambanci a Najeriya. Kamar na manyan ƙasashe irin su Amurka da na Turai, wannan ƙalubale ne a Najeriya. Abin da aka yi shine an ƙidaya duk kayan aikin lafiya kamar su abin numfashi, abin gwaji da isassun kayan kare lafiya, musamman ga ƙasa mai mutane fiye da miliyan 200. Mun samu gudunmuwar kayan lafiya daga wasu ƙasashe kamar Amurka da China, kuma muna godiya ga Allah cewa waɗanda suka kamu da cutar ba su da yawa, kuma duk cikinsu ba wanda ya buƙaci amfani da abin numfashi. Hakan ya taimaka mana tunda ba mu da isassun kayan kare lafiya. Hakan ya nuna mana buƙatar ƙarfafa fannin lafiya a ƙasar, tunda muna da likitoci da ma'aikatan lafiya da yawa domin mu yi shirin ko ta kwana. Gwamnati na haɗa kan ma'aikatan lafiya da na farar hula, ma'aikata waɗanda suka yi ritaya ba sa da aiki, domin taimakawa kafin wani abu ya faru.
Idan ana son ƙarin haske ko kuma labarai da ɗumi su kan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafi na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau. Kada a manta a riƙa wanke hannu akai-akai, a kuma kula da lafiya a kowace rana.